Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Tun wannan sako za ku ji Dan Bilki Kwamanda ya bayyana goyon bayansa ga Atiku Abubakar a zaɓen 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Wani jigo a jam'iyyar APC a jihar Kano, Abdulmajid Mustapha Komanda, ya ziyarci ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar a gidansa da ke Abuja, inda ya bayyana goyon bayansa ga takarar Atiku a zaɓen 2027. A yayin ziyarar tasa, Abdulmajid Mustapha Kwamanda ya gana da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, inda ya bayyana aniyarsa na mara masa baya wajen neman kujerar shugaban ƙasa a zaɓen 2027. Dan Bilki Kwamanda, yayin zantawa da manema labarai, ya bayyana dalilin ziyarar Atiku Abubakar domin nuna masa goyon baya a zaɓen shugaban ƙasa na 2027 wadda za a gudanar a watan Janairu.
To ai kukan kurciya jawabi ne, duk mai hankali ikan gane shi. Ka fahimta, mu 'yan siyasa ne, grassroots siyasa. Mu muna siyasa ne don ƙasar mu, don al'ummar mu, domin a samu fita. To don haka ne ina ganin cewa yanda abubuwa suka yi zafi a arewa, mutanenmu ya zama ba su san gabar ba, na fita ba su san gabar ba, ba su san yamma ba akan harkokin rayuwa. To dole ne mu ga mu canza gyambo kafa, mu ga menene mu fita ga al'ummarmu da kuma ɓangaren mu. Wannan shine, ka san ni kullum abin da na yarda da shi a siyasa, siyasa ta ci gaban ƙasa da al'ummar ƙasa da kuma talakawanmu. Wannan ina ganin kenan da ka gani na je na kai masa ziyara, kuma mun gaisa da shi da sauransu, kuma ina ganin cewa ya cancanta ɗin in kai masa ziyara, domin babu ƙwararren ɗan siyasa yanzu a arewa gaba ɗaya da ya wuce mai girma Atiku Abubakar. To wannan shine dalili, kuma ka san shi an ce bin na gaban Allah, saboda girman da Allah ya bashi, ga shekaru ga komai, wanda yake ya zama wajibi akan mu girmama shugabanci mu kuma girmama na gaba. To kaji dalilin da yasa je ne kai masa wannan ziyara, kuma na yi farin ciki da kai masa wannan ziyara.
To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.